Fa gaskiyar magana ta fito akan Hausawan nan guda 16 da mutanen jihar Edo suka kashe jiya. Kuma wannan mutumin na ɗaya daga cikin mutanen da aka tare a cikin motar, amma Allah ya tseratar da shi, ya zo yake ba da labarin abin da ya faru. Amma shi kaɗai bane ya ba da labarin, shi ma wannan na ɗaya daga cikin mutanen da suka tsere fa Allah ya ba za a kashe su ba. Na farko dai sun taso daga jihar Port Harcourt ne fa za su tafi arewa, za su dawo arewacin Najeriya hutun sallah. Kuma tabbas mahauta ne. Sun ƙara so Edo kenan fa sai 'yan vigilante suka tare su. Sai 'yan vigilante din suka ce wa direban ya sako, sai direban ya ɗan yi taurin kai bai sako ba, sai suka ce kowa a motar ya sako. Shine 'yan vigilante din suka sa musu duka, suna dukan suna sakowa daga cikin mota, sai suka tare su a gefe guda. To kun ji ma tun kafin a buɗe jakar tasa a ga kayayyakin farauta irin su bindigogi da fatanya da adda ɗin nan fa aka fara dukan su. To kamar yadda suka faɗa cewa fa duka bindigogin da suke da shi ma ba ma wai AK-47 bane ba, na maharba ne, kuma suna da license. Bara ku ji da kunnen ku.
Da sun gani irin na maharba ne.
Duk na maharba ne.
To bindiga tana da lasin?
Duk tana da takardunsu da komai.
Sannan kuma bugu da ƙari su 27 ne a cikin motar, mutane biyar ne kaɗai suka rere, ma'ana kin ga kenan an kashe mutane 22. Su ma kuma duk wanda suka refa, wanda Allah ya ce suka tsere suka taka suka gudu ne ba su tsaya ba. Domin dukan su wanda tsaya din ma, wanda suka tsaya din ma ba su san da cewa za a kashe su ba fa. Sun zaci abun wasa ne, sai yan bijilantin suka bar su a hannun mutanen gari, suka musu kace-kace, suka sa musu tayoyi, suka kona su. Kuma da na gaya muku ba za mu yadda ba, ba za mu shu da murya ba har sai an ɗauki hukunci. Ɗazu na ga Jafar Jafar ya yi posting da cewa wani jami'in tsaro ya tabbatar masa da cewa fa an kama kimanin mutane 30 a cikin mutanen da suke wannan aika aikar. Da haka kada mu shiru, mu ci gaba da magana, mu ci gaba da sharing, commenting, mu duk abin da ya kamata domin muryar mu da ta je inda ake so a je. Sannan ku yi tagging tun daga DSS, police, duk wani ɗan siyasa da ku sani a Najeriya a yi tagging ɗin shi san me ke faruwa, ba za mu yi shiru ba. Allah samu dace. Bara ku ji cikakken bayanin baba.
Baba, wato masu kallo za su so su ji wato me yake faruwa, da saboda kana ɗaya daga cikin waɗanda iftila'i ya kwaɗa masu a cikin wannan gari na Uromi. Wani bayani za ka yi muna? Da farko dai me sunanka?
Sunana Shehu Yahaya.
Daga wace ƙaramar hukuma arewa kuma wace jiha?
Ƙaramar hukumar Bunkure, jihar Kano.
Eh?
Ƙaramar hukumar Bunkure, jihar Kano.
Bunkure, jihar Kano. To madalla, to me ya faru a cikin wannan tafiya taku har aka samu na tsani?
Ita wannan tafiya ta mu da mutum tun da kwata daga Port Harcourt. Sai tafiya ba samu wata matsalar komai ba. Sai da muka zo Uromi muka samu matsala. Yan majalisa suka tare mu. Da ni ina gaban mota. Sai sa shi da direba ya sauko, bai sauko ba. Za ce sai ya sauko, bai sauko ba. Sai ɗan majalisar sun ɗan mace ta tana dukan sa da mange da bulala. Shi kenan mu dai ni dai ina kuɗin sa zaune. Sai na saba sai suka ce na saba su sauko. Na ce to me ya faru kuma? Ni dai ban ce komai ba. Shi kenan muna sai suka kama saukowa. Mutanen da suna saukowa suna dukansu, suna saukowa suna dukansu. Sai suka tara su guri ɗaya. Kawai suka kama dukansu haka. Yan majalisar ɗin.
To daga bugu kawai shi kenan, daga saukowa sai bugu? An ce sun yi muku bincike ɗaya bayan ɗaya. Ya gaskiyar magana take? An kama ku da wani abu ne cikin binciken da suke yi?
Duk wani bincike da aka yi ba kama da komai ba a cikin binciken.
Amma ai binciken.
Bayan sun kori jama'a. Dan majalisar ya hau da bindigarsa da wuƙa, ina yanka kayayyakin mu, ina duba. Yanka kayan mai duba ya ga ba kuma shi, yanka kayan mai duba ya ga ba kuma shi, yanka kayan mai duba ba kuma daga kwakwa sai tsohon kada mu sai manja. Sai suka ga bindigogin mu suka ce mu yan Boko Haram ne. Yan kidnapping.
Na'am.
To yan kidnapping ya to da kare tun daga Port Harcourt ya zo Kano.
Ba zai yiwu ba.
Na'am.
Eh?
Kenan bindigogin da suna gani irin na maharba ne.
Kun ji har da kare ko?
Bindigogin duk na maharba ne.
To bindigar tana da lasin?
Duk tana da takardunsu da komai.
To madalla.
Wasu da takardun namu daga cikin kayan asusun sun ɗauko suna wasu sun karɓe sun
To gaba ɗaya ku nawa ne a cikin wannan mota?
A cikin mota da mu 27 ne.
Ku 27. To an ce wasu rayukan sun salwanta, ko ka san adadin mutanen ko nawa ne?
Wallahi wanda suka salwanta ban san adadin su ba.
Yanzu ku nawa ne a raye?
Yanzu mu biyar ne da raye.
Cikin ku nawa kenan?
A cikin mu 27.
Da ba a ga mutum 22 ba kenan.
Eh.
To akwai wayanda suke asibiti ne ko kuma babu wasu wayanda suke asibiti?
An ce da mutum biyar asibiti.
Bakwai kenan.
Eh.
To amma yanzu dai mutum 20 dai su sun kai missing, ba a san da suke ba.
Eh.
To daga ƙarshe kacce me sunanka?
Da yau Yahaya.
Ya'u.
Da yau Yahaya.
Ok, Ɗayyabu Yahaya.
Eh.
Daga Kano ko?
Eh, Kano.
Ƙaramar hukumar Bunkure.
Eh,
To mun gode.
Shi ma bara ku ji bayanin ɗayan.
Wabarakatuh. Masu kallon mu, kamar yadda kuka gani muna tare da ɗaya daga cikin wato 'yan uwanmu Hausawa da wani ibtila'i ya faɗa masu a jiya kenan a nan cikin garin Uromi.
Ɗaya ne daga cikin su nan, kamar yadda za ku ji zantawa da shi dangane da inda sun ka fito da kuma abubuwan da suka faru. Ɗan uwa, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ko masu kallo za su iya sanin sunanka?
Sunana Mustapha Alkasim.
Mustapha, daga wani gari?
Daga garin Fatakwal.
Ok, kai ɗan wane gari ne daga arewa?
Ina Katsina State, Rimi Local Government, da Musa Gezimi.
Madalla. To Mustapha, yanzu masu kallo za su so su san me ya faru da ku lokacin da kuke kan hanyar ku a cikin wannan gari na Uromi, saboda labari ya zo cewa da yawa daga ciki wasu sun rasa rayukansu. To masu kallo sun san me ya faru har an ka kai ga wannan wato rigima wadda ta yi sanadiyar rayukan wasu daga cikin ku. Na'am.
Eh to, mu dai mun fita harkar nema ne, mun fito daga arewa zuwa garin Fatakwal. Muna harkar farauta, mun kuma gama farautar mu lami lafiya lau, ba abin da ya faru da manyan can da kowa da kowa. Mun haɗa namu ya mun nufo arewa za mu tafi gida sallah. Mun biyo hanya zuwa garin Uromi, shine yan bijilanti suka tsaye da mu. Sakamakon bayan sun tsaye da mu, sun fara jiragen da mu, shine suka matsa mu ala dole sai mun sauko. Muna cikin saukowa muna ta mubaya da su, suna neman su takure mu, nuna ba haka ba, shine suka samu dai da ƙyar suna sauko mu, suna dukan mu, suna bugun mu, muna su jira mu sauko, muna su jira mu sauko, suka gaza haƙuri suka kama dukan mu. Suna cikin dukan mu ka sauko, mun sauko suka tare mu wuri guda, shikenan yan ƙasa sai suka kama dukan mu, suka tara mu. Shine yan bijilanti din suka koma gefe suka bar mu da yan ƙasai. Sun kama bugun mu za su, muna ganin garanti kashe mu za su yi, suna ta duka, suna ta duka. Shine wasu mu suka gudu. To daga cikin wayanda suka gudu ni ma ina daga ciki, Allah ya tsiratar da ni. To ina cikin guduwa sai Allah ya haɗa ni da 'yan uwan mu Hausawa. To shine suka haɗa min kuɗi, suka biya min kuɗin mashin na nufo wajen sarkin Hausawa.
To alhamdulillah, daga anan.